To ina matasa? Kwankwaso dai ya bayar da umarni yanzu yanzu cewa dukkan matasa 'yan Kwankwasiyya, mutane masu daraja, kowa ya bi ƙuri'arsa, ya sa ido ko za a kwana a wajen. Kar ku bar ƙuri'arku sai ta bar polling unit ɗinku, sai ta je mazaɓa, sai an raka ta collection center na local government ɗinka. Kuma ku tsaya ku jira ko za a kwana a gurin zuwa safiya ne. A shekara 4 sau ɗaya ake yin wannan, kan mu gaji ko a tsaye za mu kwana mu kwana. A shekara 4 iya yau ne, ba wani abu ne da zai gagari kowa ba. Mu je mu tsaya a wajen, domin yanzu ba inda ake yin zaɓe a Kano, ko ina an gama zaɓe ƙirgawa ake yi. Don haka yanzu ya rage namu mu tsaya mu kare abin da muka zaɓa. Zaɓe alhamdulillah, da izinin Allah mun ci zaɓe mun gama. Ko ina a Kano sakamakon zaɓe ba wata mazaɓa da muka samu gunya, ko ina mun ƙyanƙyashe. Kuma ba wai 100 muke samu su samu 90 ba, 100 muke samu su samu 40, linkawa muke mu ɗora, ko ina kuma haka ne. To amma duk wannan ba kan wani ya ma musu, ku yi shiru da bakinku. Kowa ya ƙarya da gobe gari zai waye. Abin da ake buƙata matasa masu hankali masu kishi, kai da ka ji wannan saƙon da kai ake, ka je collection center ɗinka ka sa ido ka tabbatar akwai wakilanka da ka baro a gurin, ba kuma waɗanda za a zo a buɗewa ido ba sannan ka dawo gida. Ba lallai ba ne sai kowa ya kwana a wajen. Amma dai ka je ta je local government, ta shiga INEC ɗinka ta local government, sannan ku tabbatar kun bar jajirtattun wakilai da za su tsaya su kula muku da wannan. Kan wani mutum ya gaji, abin nan rana ɗaya kawai ake yin sa. Sakamakon zaɓe magana ta ƙare, da izinin Allah mun ci zaɓe mun gama, ko ina sakamako daɗi yake yi. Na samu labarin ma wai wata woman leader a Na'ibawa ta hau bori ta APC. Ta hau bori da ya ƙarshe ta falfala da gudu gida. To ban sani ba ko ta je gida ta sauka ko kuma ya ne dai oho. Wai woman leader ce ta hau bori kuma daga ƙarshe ma dai kan a sauke ta ma ta fita a guje. Wai dama dai so take ta gudu, abin borin kunya ne.